Gatanan gatanan ku, tatsuniyar Ruƙayya da ƙaninta Aliyu. A can shekarun baya, lokacin garin Kainuwa suna yawan samun matsala ta yaƙe-yaƙe da garuruwan da suke kusa da su. A ɗaya daga cikin garuruwan an yi wasu jarumai guda biyu, Ruƙayya da Aliyu. Ko da yake Ruƙayya ita ce jaruma, an haife ta da fikira sosai ta yanayin sanin harkoki na yaƙi, yanayin yadda in dai an fita fagen daga sai an samu nasara. Gashi dai mace ce, amma kuma in dai za ta yi lissafi na yaƙi, to an fita sai an samu nasara. Kuma ba ma wannan ba, tana da ƙarfi. Wani lokacin idan ta ɗaga takobinta in ta kai sara, sai ka ga har iska ce take tashi da ƙarfi ta je ta ture abokan gaba. Wata rana aka kawo musu hari da tsakar dare. Ɗaya garin ne ma da yake can ƙuryar yamma, ba ma garin Kainuwan ba. Saboda haka tawagar da suke wannan gari ba su gama shiryawa ba. Babu yadda Ruƙayya ta iya, 'yan mutanen da ta ɗiba ta fita da su ba su fi mutum 1000 ba. Su kuwa abokan gabansu sun zo da mutane sama da mutum 20,000. Aka fara fafatawa, amma tana ɗaga takobinta ta tura wasu mutane 100 suka bi ta can ɓangaren baya, suka zagayo suka hau ta kan tsauni, ta kai sara da takobinta. Nan da nan kafin ka ce me wannan, sai gashi sun ci nasara a wannan yaƙi, saboda ƙarfin da iskan ma da ta sara ta takobinta take da ita, sai da ta je ta ture dukkanin dawakan da mutanen abokan gaba suka zo da su. To amma kuma kafin ka ce me wannan, sai wata rundunar suka sake bayyana. Su ma wannan ragowar na cikinsu wanda ba su gama zuwa ƙasa ba, su ma suka sake tasowa. Nan da nan suka fara kewaye su. An ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk yanayin yadda Ruƙayya ta yi ƙoƙari ta kawar da waɗannan mutane da suka zo su cinye garinsu, ta kasa. Suka dinga fafata ranar sai da aka kwana cir ana yaƙi. Kuma duk da an kawo ɗauki daga cikin garin, ragowar jaruman sun fito sun taya su. A ƙarshe dai yaƙin nan sai da aka kunnen doki, kare jini biri jini. Ruƙayya wata ta fi kowa shan wahala a yaƙin, aka ɗauko ta, ta yi jina-jina, aka taho da ita. Ana kawo ta aka zarce da ita asibiti. Ta dai kawai kalma ɗaya take faɗa, a kawo mata ƙaninta Aliyu ta ga halin da yake ciki. In tafi ma za a je a kawo shi, kafin ma a zo ciwukan da suke jikinta sun yawa. Saboda haka babu yadda ta iya banda ta rufe ido a wajen ta daina numfashi. Yaron yana zuwa mai suna Aliyu ya kuka ya kuka. Iyayensu dukkaninsu sun rasu, su kaɗai suka bari, kuma ita take kula da shi. A matsayinta na shugaba wanda suke fita kare garin, babu wani abu da ya rasa, komai ta ne masa. Yanzu gashi ba ta nan. Kakka damu yaro, ta bar amanarka a hannuna. Ɗaya daga cikin manyan sojoji ne wanda ya kai muƙamin kwamanda wanda suke kare garin tare da Ruƙayya, ya ɗora hannunsa guda ɗaya akan kafaɗar yaron yana ba shi haƙuri. Daga yau tunda ka ga yanzu ka yi ƙanƙanta, ya zamanto cewa kana zaune kai kaɗai, za ka dawo gidana da zama, zan dinga kula da kai, duk wani abu da kake so garin nan zai yi maka. Ta sadaukar da rayuwarta ba don kuma ba saboda ta taimaki wannan gari. Duk da haka dai Aliyu bai ji sauƙi ba a cikin ransa, to amma ya zai yi tunda yake dai mutuwa kowa ita yake jira. Haka dai bayan garin nan an zo an gama koke-koke, mutanen gari suna ta jin ciwo, suna tararrabin yanzu me zai faru da garinsu da Ruƙayya ba ta nan. Haka har sai da wata 6 ya wuce babu wani wanda ya ƙara kawo masa hari. Wataƙila saboda su ma mutanen da suka kawo masa hari sun ji jiki, sun rasa mutane da yawa a hannun Ruƙayya, ba su samu damar sake kawo musu farmaki ba. Wannan dalili ya sa mutanen garin suka ɗan samu kwanciyar hankali. Harkoki na ciniki ya dawo, kowa ya ci gaba da harkokin. To amma a yayin da duk ake cikin wannan hali, mutanen fa da suke cikin garin sun manta da Aliyu, yaron da Ruƙayya ta bar masa amana. A daidai wannan lokaci Aliyu yana kwance akan wani gado na asibiti, an ɗaɗɗaure shi.
Wannan babban kwamandan wanda ya yi alkawarin zai taimake shi yana ɗauko wani magani da ya sauke daga kan wuta yana zuba masa a cikin baki. Yaro, idan muka yi bincike a kanka na harkar lafiya, muka gano menene a cikin jininku wanda da kai da uwarka yake sa kuke samun ƙarfi, za mu taimaki dukkanin mutanen garin nan da za su. Muna son mu zaƙulo wannan ƙarfin mu saka shi a jikin sojojinmu ta yadda za mu cinye dukkanin garuruwan da suke kewaye da mu har garin Kainuwa. Saboda haka ka yi haƙuri, yadda uwarka ta sadaukar da rayuwarta, kai ma yanzu za mu sadaukar da taka rayuwa saboda mu taimaki garin nan. Shi ko yaron baya son maganin, jikinsa sai karkarwa yake. Da can sun gaya masa wai dukkanin abin nan da suke yi saboda su taimaki garin ne, to amma daga baya ya gano cewa maganinnukan da suke bashi cutar da shi suke. Ko fitsari ya daina, duk ya biya kumbura, fatarsa ta yi baki. Bayan da uwarsa ta mutu wata ɗaya ne kacal ya samu lafiya. Tunda aka zo da sojoji aka ɗauke shi aka kai shi gidan wannan babban kwamandan, shi kenan sai gane cewa ashe gidan ma wata ƙatotuwar laboratory ce inda kawai ake gwaje-gwaje ana bincike na harkar sojoji. Shi kuma sai suke gaya masa ai akwai wasu 'yan maganinnika da za su bashi, suna so su gane me yasa jikin 'yan uwarsa da ta rasu yake da ƙarfi, ko za su iya sawa shi ma ya wannan ƙarfin. Amma kuma bayan wasu wata 3 ana bincike a kansa, ƙarfin bai fito ba. Sai suka gane cewa shi ba shi da wannan ƙarfin, amma kuma dai duk da haka tunda irin jini ɗaya ne a jikinsu da ita marigayiya, za su iya amfani da wannan ƙarfin su gano yadda ta yi ƙarfi a lokacin tana raye. Tun daga lokacin suka fara bashi wasu maganukan da sun mafi wannan ɗaci. Tun yana cewa baya so har ma ya haƙura ya daina magana, haka kullum za a ɗumama maganin a bashi. Shi kuwa akwai wani likita da yake gefe yana ta rubutu a takarda. Duk lokacin da za a bashi maganin zai rubuta a takarda ga abin da aka samu, ga abin da aka samu. Cikin ransa Aliyu yana ji cewa tabbas wannan kwamanda ya ci amanar uwarsa Rukayya, ya ci amanar garinsu gabaki ɗaya. Da a ce mutanen garin nan za su san da abin da yake faruwa, da tabbas sai sun yi bore. Amma tun da an zo an ɗaure shi an hana shi fita, babu wani wanda zai san halin da yake ciki. Zuciyarsa tana ta tafasa, to amma babu yadda zai ba shi da ƙarfin da zai iya guduwa. Haka dai rana bayan rana, sati bayan sati, wata bayan wata suka ci gaba da bashi wannan maganikan, sai da aka yi shekaru 2 cir a haka. Ranan nan dai ya gaji, watakila maganinnikan ne suka yi masa yawa, watakila kuma ba ma maganinnikan ba ne, yanayi ne kawai na baƙin ciki da takaici da yake ji ya sa ga baki ɗaya ya ji ba ma biyar da zai yi, kawai ya haƙura shi ma ya rufe ido ya daina numfashi ya mutu. Dukkanin kwamandin nan da suke wajen juyowa suka yi, maimakon ma su yi takaicin mutuwarsa sai kawai suka kalli likitan. Yaya, ka kammala bincike da kai? Likitan ya ɗan yi shiru, bayan ɗan lokaci ya ci gaba da ɗauko takardu yana dudduba. Na kammala. Tabbas mun gano abubuwa da dama wanda suka sa take da ƙarfi wanda ya fi na mutane, duk ko da cewa ita mace ce. Ina gani yanzu za mu iya fara aiki a kai, a kawo sojoji wanda jikinsu yake da ƙarfi. Akwai maganinnika da na harhaɗa. Kwamandan nan wanda shi aka bawa amanar Aliyu juyawa ya kai tsaye tafi domin ya shigo da sojojin da ya riga ya tanada. Ya ma manta cewa Aliyu ya riga ya mutu gashi nan, ko cewa a ji abin ne shi bai ba. Sai ma da ya kusa zuwa ƙofa ne ya ɗan waiwayo ya kalli ɗaya daga cikin sojojin da suke gefe ya gyaɗa masa kai. Shi ko sojan kawai sawaye. Aka tattare gawar yaron aka fita da ita, ba ma wanda ya san inda aka je binne ta suka yi, zuwa suka yi suka ƙone, me suka yi ba dai dai wanda ya sani. Nan da nan suka fara shigowa da sojoji murɗaɗɗu, ana zuwa duk wanda aka zo aka bashi maganin nan da likitan ya haɗa, sai ka ga ƙwanjinsa ya ƙara girma.
Bayan ƙwanjinsa ya ƙara girma, sai ka tarar cewa ya ƙara ƙarfi. In aka kawo bango, in suka nausa, sai ka ga wajen ya loma. Tabbas wannan shine shigen irin ƙarfin yayarsa Ruƙayya, duk da yake cewa kuwa ba su kai ta ƙarfi ba, domin ita a lokacin in ta kai naushi wajen mutum 100 ne suke tashi sama. Amma dai tabbas sun gano wani abu. Nan da nan aka fara shewa a cikin wannan gini inda aka bincike akan Aliyu. Sojojin nan suka dinga murna, aka dinga zaɓo sanannu a cikinsu. Duk wanda aka zaɓo sai a zo sai a bashi wannan magani. Daga zarar sun sha maganin, sai ka tarar cewa ƙwanjinsu ya ƙara girma, sun zama manya-manya. Kafin ka ce me, wannan runduna ta fara rikidewa ta wannan gari, sun fara zama manya-manyan sojoji. Amma gabaki ɗaya sun manta da sadaukarwa da Ruƙayya ta musu da kuma shi ma Aliyu. A wannan rana an juyar da sojoji wajen guda 100. Wannan kwamanda yana ta jin daɗi. Kai tsaye ya tafi wajen sarkin garin. Yana zuwa wajen sarkin garin ya risina: "Aikin da ka bayar ya riga ya kammala. Mun kammala bincike akan Aliyu ƙanin Ruƙayya. Saboda haka mun gano magani wanda zai dinga sa sojojinmu suna ƙarfi. Babu jimawa, ranka ya daɗe, zan haɗa ma runduna wadda za mu cinye har garin Kainuwa. Sai ta kai ta kawo, kaf duniya ba wanda ake zance sai kai." Sarkin nan yana kan karagarsa ya kishingiɗe kawai, gyaɗa kai ya yi murmushi. Kana gani ka san cewa duk abubuwan da aka yi da umarninsa aka. Wataƙila da a ce yanzu za a taso Ruƙayya da kabari a gaya mata, da ba za ta ƙara taimakon wannan gari ba. Tattara kayanta za ta yi mata fice daga cikin garin da ita da ƙaninta. Amma ina, ta riga ta rasu. Saboda haka suka ci gaba da sharholiyarsu. Sarkin ko tambaya ma bai ba me ya faru da Aliyu. Kai ka ce kwata-kwata ma ba amana ta ban musu ba, zallacin amana. Saboda haka su kuwa can wasu ƙananan sojoji ne ma, kwata-kwata ba ma sa cikin wanda za a sa jikinsu ya ƙarfi. Aka tattara musu gawa Aliyu tare da ragowar gawaki, aka ce kawai su je su jefa ruwa can, ruwa da yake tafiya. A cikin wannan gawaki aka je aka jajjefa su a ruwa, ruwan ya tafi da su, wasu suka nitse, wasu kifaye suka cinye. Shi dai Aliyu ya ci sa'a, gawar da aka jefa ta dinga tafiya, ta dinga tafiya. Bai san adadin lokacin da ya wuce ba, lokacin kawai da ya ga ya buɗe ido, ya gan shi a cikin wani ɗan ɗaki mai duhu. Firgigit ya miƙe yana lalube da hannunsa. "Dakata ka ɗan huta, jikinka bai gama yin ƙwari ba, balantana ka tashi." Murya ya ji a gefensa ta wani dattijo. Yana juyowa ya ga wani dattijo ne sanye da kayan likitoci, lamarin da ya sa ya tsorata sosai. Tun da wancan likitan da ya dinga sa ana bashi maganin nuka yana yin rubutu, in ya gama mai rigar tsorata yake. "Ka ci sa'a da ragowar kwananka a gaba. An yi tunanin ka mutu saboda ka daina numfashi, amma kuma baka mutu ba. Na tsinto ka a gefen ruwa, na samu na ɗauko ka. Da a ce ka ƙara minti ko da 5 ne, da tabbas mutuwa za ka. To amma ka ci sa'a da kwananka a gaba, na baka maganin nuka ka farka." Yaron buɗe baki yana so ya gode masa kuma ya tambaye shi wane ne shi, to amma kuma sai kawai dattijon ya ɗaga masa hannu. Bai ma san me ya faru ba, sai ya ji gabaki ɗaya kasala ta ƙara dawa. "Na gaya maka jikinka bai yi ƙwari ba, sai ka huta." Dishi dishi Ali ya fara gani kafin da ya sake koma ya kwanta, bacci ya ɗauke shi. Bai san kwanakin da suka wuce ana bashi magani ba kafin ya tashi ya ɗan ji ƙwari, ya ɗan fara ɗan daddagirawa. "Babban likita ne ni, wanda na fito daga garin da yake nesa da nan, garin da ake kira da garin Kainuwa. Tabbas akan hanya ta ɓarayi sun taɓa tare ni, kuma sauran ƙirsi ne asarar raina. Yayarka Ruƙayya ita ce ta ceto ni. Tun daga wannan ranar ne ƙoƙarin zan saka mata, zan dinga binta ina mata hidima. To amma ta ce ta taimake ni ne kawai ba don komai ba, saboda dai ba ta so ta ga ana zalunci. Ni kuma Na alƙawari a cikin raina, ko ba daɗe ko ba jima sai na saka mata. Bayan da ta mutu, na yi tunanin na zo na ɗauke ka na fito da kai daga cikin gari, amma da na ga abokanta wanda suke aiki tare sun ɗauki alwashin za su taimake ka, ban yi wani abu ba. Daga baya da na neme ka na rasa, na tabbatar da cewa akwai matsala. Saboda haka na ringa bincike sai da na bibiyo har inda kake. A zahiri ma ya kamata a ce ka mutu, domin sai da suka tabbatar ka mutu sannan suka fito da kai. To amma ba su sani ba, daga cikin maganinnika da suke baka, na taɓa samu na shiga na ba wa ɗaya daga cikin wanda suke aiki a ma'aikatar da aka ajiye ka, ba ma tare da ya sani ba, ya haɗa wani ganye a cikin maganinnikan da ake sama. Ganye ne wanda ko da zuciyar mutum ta tsaya zai iya farko da ita, in dai ba awanni ba ne suka wuce masu yawa. Saboda na yi tunanin tabbas in suka ci gaba da yin gwaji a kanka za ka iya rasa ranka. Ali yana gefe yana jin da abin da yake faruwa. Yanzu me kake so ka yi da rayuwarka? Dattijan likitan ya juyo ya kalle shi. Ai kafin ma Ali ya gama jin ƙwari ya daki ƙirji. Ina so na je na ɗauki fansar abin da suka yi min. Dukkanin wanda suka yaudari yaya ta Ruƙayya ta ba su amana suka kashe ni, sai na je na ɗauki fansa. Haha, ga dukkanin alamu barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Dattijan likita ya gyaɗa masa kai cikin amincewa. Na yadda da tsarin da kai da kuma matakin da ka ɗauka, to amma kuma a yanzu baka da ƙarfin da za ka iya yin haka. Ka yadda za ka karɓi horo a ƙarƙashina na farkan maka da dukkanin ƙarfin da yake jikin 'yar uwarka domin ka je ka ɗauki fansa? Ko da Ali ya ja ka sai ya durƙusa ya ɗora hannu. Na yadda, na amince, kuma idan dai har na samu na ɗauki fansa, zan zo in saka maka da dukkanin alherin da kai. Haha, ba na buƙatar ka saka min da komai, domin ni ma wannan da nake saka wa yayarka nake da shi. Ba ma wannan kaɗai ba, in wannan takarda. Dattijan likita ya ɗauko takarda ya miƙa masa. A jikin takarda sai ga sunaye nan da sunan sarkin garin da babban kwamanda da duk ragowar wasu mutanen ma. Ali ya sassansu, sun zo gidansa sun gaisa da yayarsa lokacin tana da rai. Wannan su ne jerin mutanen da duk suka sa hannu a bincike da za a kanka. Idan na tabbatar ƙarfinka ya isa, aikina zai kammala. Saboda haka zan baka dama ka je ka yi abin da kake so da rayuwarka, amma dai ka tabbatar baka halaka ba, domin kuwa yayarka ba za ta ji daɗi ba idan ta tashi ta ga cewa bayan ta mutu kai ma mutuwa kai. Ali ya gyaɗa kai, ya san abin da zai iya, ya san abin da ba zai iya ba. Idan ƙarfinsa ba su kai ba, shi ma ba zai je ya ce zai yi marmarin fuskanta waɗannan mutane ba. Aku aka yi tun daga wannan rana wannan saurayi ya fara karɓar horo ba dare ba rana a wajen wannan babban likita. Yana haɗa masa maganinnika masu amfani wanda za su sa jikinsa ya ƙarfi, maganinnika ma wanda aka yarda da su. Kafin ka ce mai wannan ya yi kwanci, nan da nan shi ma idan ya zo ya naushi bango sai ka ga rami. Kafin ka ce mai wannan, cikin wata 11 ya kamo ƙarfin ‘'yar uwarsa. Amma duk da haka bai tsaya a nan ba, ci gaba da karɓar horo. Bayan shekara 2 sai da ya zo ya ninka ta ƙarfi. Bayan shekara 3 sai da ya ninka ta ƙarfi sau 10. A lokacin dattijan likita ya kirawo shi. Ali, ka yi ƙarfi kuma ka girma. Halin yanzu ka ma wuce inda nake tunani. Babu wani abu da ya rage da zan iya koya ma. Ina ganin za mu iya sallama a haka, ko a haka idan muka ƙara haɗuwa da yaka zan samu nutsuwa cewa na biya ta bashin rayuwata da ta ceta a hannun wancan ɓarayin. Ali ya ji kamar ya kuka za su rabu da wannan mutum wanda ya zauna tare da shi sama da shekara 10. Ya durƙusa. Na gode, ba zan taɓa mantawa ba da wannan abu da kai min. Na yi alƙawari idan na kammala duk abin da nake zan zo har garin Kainuwa da neme ka. Dattijan kawai murmushi kafin ya ɗauki jakarsa su sallama ya juya. Shi ma baya so su rabu da Aliyu saboda sun shaƙu, amma yana so ya koma can garin Kainuwa ya ga iyalinsa. Zan jira zuwanka, amma kada kai gaggawa. Nan suka rabu, ya ɗaga wa Aliyu hannu.
Aliyu miƙewa ya, jarumin jarumai ne dama tun can. Ya miƙe ya shiga, shi ma ya ɗaura ɗamararsa, ya sa takobinsa, ya fito daga cikin gida. Kafin ka ce mai wannan, ya hau doki ya tunkaro garinsu na da. Yana zuwa a kan dokinsa ya tsaya a ƙofar shiga garin. Yana tsaya a ƙofar shiga garin ya hango wasu marɗaɗɗen sojoji. Yana ganin su ya ji wani alamu a jikinsa cewa irin ƙarfin da yake jikinsu da shi da yasa irinsa ne a jikin waɗannan sojoji, to amma kuma nasu narkakke ne, ba shi da ƙarfin nasa. Nan da nan ya sake gane me ya faru. Tabbas mutanen nan sun samu nasara, sun ɗan kwafi wani abu a cikin jininsa sun sa a jikin waɗannan sojoji. Saboda haka nan da nan ransa ya ƙara ɓaci. Da gudu ya saki linzamin dokin nan, yana zuwa ya sa hannu ya daki ƙofar da ta rufe hanyar shiga garin. Ƙofar ta tsalle ta buɗe ga baki ɗaya. Ya danna da dokinsa ya shiga. Waɗannan sojoji suka zo suka yi ƙoƙarin tare masa hanya, amma ina, duk inda ya kai naushi kan iska sai dai kaga sun buɗe sun ba shi hanya. Sai da ya je har tsakiyar garin, mutane suna gudu tukun, sannan ya hau kan dogon gini ya buɗe baki ya fara magana. Sunana Aliyu, ƙanin babbar jarumar kwamanda ta garin nan Rukayya, wadda ta sadaukar da rayuwarta saboda garin nan. Wasu a cikinku wanda suke da wayo sama da shekara 10 da ya wuce tabbas za su gane fuskata. Na tabbatar da cewa akwai ƙarairayi da dama da suke muku a kaina. To yau zan gaya muku gaskiya abin da ya faru. Bayan da suke alkawari za su kula da ni, zuwa suka yi suka dinga yin bincike a kaina. Taka suka gano maganin da yake sa jikin sojojinsu yana ƙara girma. Kuma a sakamakon haka sai da na kusa rasa raina, da ƙyar na samu na tsere. Ina mai sanar da ku yau dukkanin tashi hankali da yaƙi tsakanina da su bai shafe ku ba. Kowa ya koma gida ya jira sakamako tsakanina da sarkin wannan gari da kuma babban kwamandan da ya alkawari ya kuma yaudari yayata. Ko da jin muryarsa da ƙarfin da yake ciki, sai mutanen garin suka fara rantse ido suna sake kallonsa. Ya mummarɗe ba kamar yaran da suka sani ba, amma dai akwai kama, tabbas kamanninsu ɗaya, ga idon nan irin hancin Ruƙayyan ne sak, ga bakin nan shi ma. Kafin ka ce mai wannan, mutane sun fara nuna shi ana kuskus. To amma ya san cewa ba jimawa abokan gabansa za su ƙara so, saboda haka ya ɗaga hannu ya daki iska. Ƙarfin dukan da ya ɗan firgita mutane, kowa ya gugudu. Baya son idan an zo za a faɗa mutane su faɗan da za a yi da ƙara da ƙura da girgizar ƙasa ya taɓa su. Saboda haka ya tuttura mutane, kowa ya gudu. Ba jimawa ko yana tsaye a nan, babbar runduna ta zo akan dawakai suka kewaye shi. Babban mutumin da yake gaba shi ma ya mummurɗe, ga dukkanin alamu ya amfani da wannan magani. Kallo ɗaya masa ya gane shi, shi ne wannan kwamanda wanda aka ba amanarsa a hannunsa amma kuma ya ci amana. Daga nesa suka kalli juna. Kwamandan kawai cije haƙora. Yaya aka yi wannan yaro ya tashi? Shin ba da kansa sai da ya tabbatar ya mutu ba sannan ya bayar aje a jefa shi a ruwa? Menene ya faru? Sai da kuma ba jimawa ma sai wannan kwamanda ya fara jin yawunsa yana tsinkewa. Akwai wani sirri a jikinsu wanda ko da mutum ya mutu yake iya tayar da shi. Idan suka sake kama yaron nan suka bincike a kansa, wataƙila za su gano wannan sirri. Ai nan da nan ya bayar da umarni, ku kama shi. Sama da marɗaɗɗun sojoji 200 suka yi tsalle, kowa wani da naushi wani da takobi, suka na ƙoƙarin kama Aliyu. Ku yi ƙoƙari kada ku kashe shi. Wannan kwamanda ya ba da umarni saboda baya son ya mutu don yana so ya bincike a kansa. Amma kuma saɓanin yadda ya tunani, abu na gaba da ya faru ya bashi mamaki. Aliyu ko takobinsa bai zare ba, juyawa ya kawai yadda ki iska. Kafin ka ce mai wannan iskan nan ta dunkule ta yi watsi da dukkanin wannan marɗaɗɗun sojoji, kai ka ce takarda ce. Sojoji 200 a lokacin suka yi nesa suna shure-shure. Aliyu tsalle Kafin ma wannan babban kwamandan ya ankara, ya cafo wuyansa ya buga shi da ƙasa. Nan da nan dukkanin ƙarfin da yake jikinsa ya ɓace. Ganin halin da yake ciki, sai idonsa ya fara raina fata. Ya buɗe baki yana so ya nemi afuwa, to amma ina, Aliyu ba zai ba shi dama ba. Ya cicciɓe shi, ya sake buga shi da ƙasa, ya riƙe wuyansa, ya dinga tafiya da shi da gudu. Bai zame ko ina ba sai ƙofar fadar sarkin garin. Yana zuwa ya sa kwamandan ya buga ƙofar da shi, ƙofar ta buɗe. Saboda haka yana shiga sai ga sarkin nan akan kujera ya kishingiɗa, manya-manyan sojoji sama da 500 suna gadinsa. Ganin haka Aliyu kawai murmushi. Dukkaninsu suna cikin jerin sunayen da aka bashi. Maimakon mai amfani da hannunsa, da wannan kwamandan ya amfani, ya ɗaga shi kamar shi ne takobin tasa, ya dinga buga musu. Kafin ka ce mai wannan, duk inda ya buga sai dai ka ga sojojin nan suna tsalle, wannan yana yin gabas, wannan yana yin yamma. Dukkaninsu suka kikkife a wajen. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama da dukkanin mutanen, ya ƙarasa inda sarkin yake. Sarkin ya fara ja da baya yana ƙoƙarin guduwa, ya gama tsorata. Amma ina, Aliyu hannu ya sa ya damƙo wuyansa, ya damƙo wannan kwamandan, ya haɗa kansu kafin ya jifa da su. Nan da nan dukkaninsu aka tattare su. Wasu ma ina, tuni sun riga sun daina ma motsi, wasu ba ma sa numfashi. Kafin yasa aka tattare su, aka zo da su tsakiyar garin, aka tara mutane, kowa da kowa na garin, ku faɗi laifukanku. Kafin ka ce mai wannan, tsoro ya sa sun fara bayyana duk abubuwan da suka aikata masa. Mu ne muka ce a yi bincike a kansa, don Allah a yi haƙuri, a yafe mana. Mutanen garin ko ina, suka ji tsananin tsana a ransu, babu yadda za a yi da wannan mutumin ya ci gaba da mulkarsu. Kafin ka ce mai wannan, an samu wani fusatacce ya fara ɗiban takalmi da ruwa leda da abubuwa masu tauri ana ta jajjefa masa, ana ta jajjefawa wannan sarkin. Haka dai Aliyu bai ma yi komai ba, mutanen garin ne suka ɗaukan masa hukunci. Ba a sani ba, kawai sai wani ya ɗaga hannu: "Mu Aliyu muke so ya zama sarki, mu Aliyu muke so, mu jinin Rukayya muke so ya zama sarki, mu Aliyu muke so." Kafin ka ce mai wannan, waje ya rikide, ana ta kira: "Aliyu, Aliyu, sarki Aliyu." Aiko Aliyu ba yadda ya iya, duk da yake baya so, mutanen garin nan sai da suka dage suka naɗa shi sarki. Kafin ka ce mai wannan, ya sa an lalubo masa wannan likita. Shi ma likita ya zo, mutanen garin suka hukunta shi yadda suka hukunta sarkin garin. Dukkanin gidajen da ake binciken aka rurruguje su. Zaman lafiya ya zo garin da ƙarfin Aliyu, ba ma wani wanda ya ƙara kawo masa hari. Kada dai a manta, ga masu son jin dogon labari mai daɗi irin wannan, su ziyarci tashar mu ta Magajin Wilberforce a YouTube, inda za su ga labarai masu tsayin gaske masu daɗi. Akwai labari na wani saurayi shi ma da ya gudu daga gida, kwatsam sai ya farka da safe ya ga ya dawo jiya. Ya farka ranar Asabar, kawai ya ga ya dawo Juma'a. Me ya faru? Me ya faru? Lokaci ya daina tafiya, in lokaci ya baya sai ya dawo gaba. Akwai shi ma wani labari na Magajin Wilberforce mai daɗi shi ma, wanda ya fito duniya saboda ya nemo wa mahaifiyarsa magani, sai ya gano cewa ashe duk mugayen duniyar ne suka sa mata rashin lafiya. Kada kuma a manta a danna mana subscribe a wannan tasha, kuma yi following ɗinmu a TikTok. Da inda aka je, tashar tamu sunanta Magajin Wilberforce. Kuma dukkanin labaranmu namu ne, mu muka ƙirƙiro su, mu kuma muka karanta su, ba a yadda wani iya amfani da su ba ta kowace hanya. Bar mu ɗora. Aliyu ya riga ya zama sarki, saboda haka yasa aka samar da ƙatoton kabari, aka sa suna inda kabarin yayarsa yake. Shikenan, mutanen garin suka ci gaba da girmama ta. Shi kuma bayan ɗan kwana 2 ya gaya mutanen gari to fa zai je garin Kainuwa ya je ya gaishe da malaminsa. Mutanen garin nan suka dinga jin kamar ba zai dawo ba, amma dai babu yadda suka iya. Suka haɗa dukkanin wasu arziki da dawakai na garin, suka ce raka shi za su. Kafin ka ce mai wannan, tawaga ta tashi, Sarki Aliyu zai je garin Kainuwa. Saboda girman tawagan ma, wataƙila ma mutanen garin Kano ma suka gani sai su ce hari aka kawo musu. To amma dai babu makami, ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.